Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wani ga lokaci kuma a wannan rana ta Asabar 18 ga watan Yulin shekara ta 2026 miladiya. A kwana a tashi, yau muna dab da shiga watanni 36 da aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Kenan a iya cewa shekaru 3 cir ƙasarmu tana cikin wani hali. Tun bayan da aka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi Minista Hamma Adamu Sule, sannan daga bisani 'yan gwagwarmaya irin su Musa Tchangari da dai sauransu, su ma ake ci gaba da yin garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili. Ko da yake alhamdulillahi wasu daga cikin abokanmu 'yan uwanmu 'yan jarida da su ma suka share kusan watanni takwas takwas ana ci gaba da garkuwa da su sakamakon zarginsu da ake na cewa wasu daga cikinsu sun gabatar da wasu labarai waɗanda ba su yi ma su waɗannan hukumomi irin na kama karya daɗi ba, yayin da wasu kuma daga bisani aka kama su aka ce a'a, ai wata carte d'invitation ce da aka tura ma kafofin watsa labarai daban-daban, aka ce an wallafa ta saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, musamman ma bisa shafin Hamid Ahmadu Ingade, aka ta sake su zuwa gidan maza. Domin ne musu barka da dawowa a cikin iyalansu. Amma hakan ba yana nihin cewa ba a 'yancin faɗa albarkacin baki ya sami gindin zama cikin ƙasar mu ta Nijar. Tun daga ko daga baya bayan nan mun samu labarin cewa shugaban wallafa jaridan nan mai fita a kowane mako wadda ake cewa Le Monde Aujourd'hui, shi ma an kira shi. A Gadas akwai shi ma wani ɗan gwagwarmaya mai fafutuka, mamba ne na ƙungiyoyin farar hula wanda aka san da suna Rouge, shi ma an ce an kiraye shi sakamakon fitowar da ya yi ƙorafi, yana mai kira da babban murya akan a yi ƙoƙari a ɗauki mataki akan mawuyacin halin da da dama daga cikin uwayenmu mata suka tsinci kansu ciki, musamman ma a lokacin aikuwa asibiti. Saboda an yi ta wayar da kanuwan al'umma akan cewa a daina aihuwa gida, a zo asibiti a aihu. To in an zo asibitin a aihun, kuma asibitin ita ma kan kanta ta shiga cikin wani hali, babu ruwa, ba wutar lantarki da dai sauransu. Ba ɓoyayyen al'amari ba ne, abu ne wanda ke faruwa cikin garin Agadas da kewaye da kuma sauran jihohi daban-daban na ita wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. To amma kuma abin da ke gaban mamaki, mutane ba su son a hito a yi bayani, a gai halin da al'umma suke ciki. To menene laifi don mutane sun hito sun ce ga halin da suke ciki? Shin su mutu haka a yi musu kashin mummuke, wahala ta kashe su, baƙin ciki da kuttu ya ishe su, ko kuma kaka ne ake son mutane su rayu cikin ita wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar? Ce nika yi yau watanni 36 da suka shuɗe, aka ce dalilin aiwatar da shi wannan karan aiki wai domin a daidaita al'amura ne, a kawo kwanci hankali, zaman lahiya, a daina cin hanci da rashawa da dai sauransu. Maganar da ta koma tamkar waƙe, ta zama gatana, kullum ana kuɗi ana ƙarawa. Amma har yanzu mutane ba su gani a ƙasa ba. Har ta kai da yawa sun hito ga hili ƙarar suna ci a ƙara jiya da yau. Waɗanda ma suka hito suna taɓawa suka zama na eskadiri, sauro ya cije su, da waɗanda kwaɗan shinkafa ya kai su da dai sauransu, aka yi ta zaman dirshin da yawa fa. Wato kan mage ya waye, sun gane abin nan ba rawa ba, tumami ƙarya ce ake makorama ruwa na raƙi. To duka jerin waɗanga abubuwa a iya cewa akwai buƙatar a yi bilan na watanni 36 da aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yuli.
Magana irin ta fi sabilillahi, 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar. Shin wace riba aka ci? Su kan kansu waɗanda suka aiwatar da wanga aiki, wace riba suka ci? Wani ci gaba suka kawo cikin ƙasar mu ta Nijar? Kuma bayan da ake fuskanta ga yanan ga hili ƙarara ana ganin shi, ba ɓoye al'amarin yake ba. Da 'yan ta'adda shigowa ne suke daga ƙasashen Mali da Burkina Faso su ɗan buga su tsere, su ma a bi su a murƙushe. To yanzu su kan kansu waɗanda suka aiwatar da wanga karan aiki su suka hito suka ce a'a, ai 'yan ta'adda sun yi sansani cikin ƙasar mu ta Nijar, suna cikin Parc W. Can suke ga samun koro da dai sauransu. To abin da ke ɗarme ma mutane kai, kaken a ce wai Nijar ta taimaka ma Mali ko ta tura sojojinta ko wani abin ga da sauransu. To su waɗanda a cikin Parc W kin nan, kai da ke ga saurare na yanzu, ka azama kanka ayar tambaya. Shin akan wani dalili abba aje aka murƙushe su ta tak ba? Shin akwai su ko kuma babu su, ko kuma kaka abin yake? Shin wata yarjejeniya ce ke da kwai irin ta musamman wadda ta hana ashe a murƙushe su? Shi ne mutane suke buƙatar su gane, a waye musu kai. Sa'annan kuma akan batu na arzikin man fetur. Kakin a aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, ganga 20,000 ne ake tacewa a kowace rana. Sa'annan ba a fara fitar da ɗanyen man fetur ba. To kaka aka yi yanzu ana fitar da ɗanyen man wanda aka raskwane aka ce ganga 110,000 a kowace rana tsakanin ɗanye da wanda ake tacewa? To amma har yanzu mutane nan ma ba su gani a ƙasa ba. Ina ne gizo ke saƙa? Ina kuɗin suke shiga? Ƙaƙa al'amarin yake? To mutane in suka yi waɗanga tambayoyi duka, sai a ce musu ba su son ƙasa, ba su da kishin ƙasa, kaza wane ne a fatir da 'yan ta'adda da dai sauransu. To magana irin ta fi sabilillahi, nan ma ya kamata mutane su azama kansu ayar tambaya. Menene abbai ta daidai ba? Kaka aka yi? Tsawon watanni 36 ga an yi ta yi ma mutane farfagandi. Aka kwatanta musu a'a, ai turawan mulkin mallaka su ne suke sace mana arziki, uranium gami da ma zinare da dai sauransu, sauran kamfanoni irin na gidan ruwa da gidan wuta akwai sa hannunsu, ya kamata a Nijeriyantar da su da dai sauransu. Ko da yake shi al'amarin kamfanin gidan ruwa al'amari ne na daban. Duk abin da ya zama yanzu, wato zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya riga ya ɗauki matakin cewa ba a sake rattaba hannu akan wata yarjejeniya tsakanin kamfanin gidan ruwa NDA da kuma wani kamfanin ƙasar Faransa. Abu ne wanda ba waɗanga sojoji suka kawo shi ba, magana ta fi sabilillahi. To amma yanzu da aka yi, mi an makoma gidan ruwan? Kaka aka yi? Ina kuɗin suke shiga? Nigelec kaka aka yi? Ina kuɗin suke shiga? Ya Abubakar Sangar har waye ya ce mu mutane ba su buƙatar komi ga kowa, sun samu indépendance énergétique. To tsawon watanni 36 nan an ci gaba ko kuma baya aka koma? Jama'a, magana ta fi sabilillah, shi tsaro a bar zancen shi. Da kamar yadda na kwaɗi can farko, 'yan ta'addar ba su yi sansani cikin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu a diba a gani, tsawon watanni 36, hare-hare iri-iri, kala-kala, nau'i-nau'i, wani iri abba a kawo cikin ƙasar mu ta Nijar. Da cikin ƙauyuka ne aka koma ana farma barikin sojoji, aka koma ana biyar convoi ta jami'an tsaro FDS a tare ko a ɗana musu wani abin kwashewa da dai sauransu. Kai har ta kai ta kawo aka fara shigowa cikin mayya-mayyan birane, uwa uba babban birnin Yamai. Tawa an yi haka nan. Kuma wurare strategic waɗanda suka yi kowa mahimmancin tsaro, kamar base aérienne Saint da aka kawo da kuma base aérienne San In ta Tawa. To nan wurin ina ne aka samu défaillance? Bari in ba ku sata amsa. Mayya-mayya gasum gasum sun komo cikin birrika sun kwanta. Ba abin da ya sha musu kai, suna ta nepotism, suna ta handama da babakere, suna yin rubuta ciki da dukiyar al'umma.
Cuwa-cuwa wadda ba a taɓa ji aka gani ba tsawon watanni 36 ga an gane ta. Ku diba yadda aka mai da arewacin ƙasar mu dandali irin na fafatawa tsakanin ɓangarori biyu da ke gaba da juna a ƙasar Libya, ɓangaren Haftar da ɓangaren kuma gwamnatin riƙon ƙwaryar Tripoli. Nan Muhammad Wardugu da 'yan tawayen fakkin nan na ƙasar Chadi, nan kuma a gefe guda akwai mutanen Haftar wanda kwana-kwanan ga aka ce su ma sun sallamo Muhammad Sala na ƙungiyar FPL. To an ce an ga sun rattaba hannu da wani ENVP da sauransu, da gashi nan dai cuwa-cuwa dai an yi ta yi. Wasu daga cikin ɓangarori na ita wannan ƙungiya ta CNSP an ce suna ɗasa da ɓangaren shi Haftar, yayin da kuma nan an ga wasu kuma sun zabura da gudu sun je Tripoli. Kai dai gashi nan dai abubuwa daki-daki, fanni-fanni, wanda ba ɓoyayyi ba ne fa, abin da aka yi ne gashi nan kowa ya gani ya jiya. Waɗanga watanni 36 waɗanda suka saka ma ƙasar mu rashin lahiya. Rashin jituwa tsakanin jama'a, aka raba kanun jama'a, ba ɓoyayyen al'amari ba ne. Matasanmu da yawa an koya musu hizge-hizge da zage-zage da sherace-sherace da ƙaryace-ƙaryace iri-iri, kala-kala. Nan a ce za a masana'anta kaza, za a raffinerie, za a yi kaza, za a kawo zinariya da diamond da wani wane ne, gashi nan. Kamfanin Samira an ce an Nijeriyantar da shi da dai sauransu, to ina zinariyar mu ta shiga? Shekaran jiya kusa an zo an yi ma mutane wata iri wadda idan 'yan kallo. Aka ce a'a, za a yi wani hirin tashi da saukar jiragen sama a Cibarakata. Shi ma fa akwai wata dala ƙarƙashin ƙadago akan wannan lamari. Akwai wani ɗan asalin ƙasar Mauritania wanda ya ƙauran suna cikin ƙasashe irin wajen su Santar Afirka da dai sauransu, can tsakiyar da Afirka nan, akan cuwa-cuwa ta arzikin zinare da diamond da man fetur da dai sauransu, amma an taɓa kama shi. To an ce fa yana da hannu a dumu-dumu cikin wannan lamari. Kai har ma wani jirgin shi an ce ya taɓa shawagi wajen Cibarakatan kin. To kenan a ɗauki kanwar baƙi ne za a yi a ba awakin baƙi. Wani da dorido ne ake son a yi ma mutane, sai ana son a kwatanta a'a kamar wani ci gaba ne aka samu. Shi ko alhali akwai wata ɓoyayya, akwai wata ƙullalliya.